Idan ban je sallar idi ba, foundation sun yi sallah misali ƙarfe 7:30, sun gama sallah har liman ya yanka 8:30, amma a Jalari ba ma za su yi sallar ba sai ƙarfe 9. Kafin a gama sallar a yi huɗuba a yi yanka zai ga 10 da wani abu. To shin yanzu ya halatta in yi yanka na duk da ban je ba saboda wani limami ya yi yanka, ya yi sallah ya yi yanka, ko bai halatta ba? Ko sai na jira limamin gari babba ya yi yanka? Ai yanzu a nan a gari, kowane gari muna da Imamu idain, haka ne? Wanda shine ake cewa kamar jagorar idi gaba ɗaya na jihar. Yanzu nan gari akwai Imamu idain wanda in dai za a fara idi a anguwa sai an je ya yadda ya sa hannu, an ba ya ba da huɗuba, kai za huɗubar da ya bayar ita za a yi, musamman abin da al'ada ta tsara. Kaga ai shine yanzu kamar ka ce duk limaman idi na ƙarƙashin sa. Idan yanzu waje ya ga cewa za a kashe idin, in ya kashe shi kenan. Idan kuma bai ba da approval ba, ba ku isa ku fara idi a waje ba. To shin shi wannan limamin za mu jira ya yi idi, ya yi yanka sannan mu yi, ko kuma a limamin da mu ya jagorance mu sallah iya shi kawai muke buƙata ya yi mana sallah, ya yi yanka, shi kenan mu yankar mu, wanne muke buƙata? Maliki cewa ƙaulani, malamai sun yi saɓani kan wannan. Wasu suka ce babu ruwanka da limamin daula, kawai in dai limamin da ka bi shi sallar idin yayi sallah kuma yayi huɗuba kuma yayi yanka, ka zo ka yankanka, ko da filin sukuwa ba su yi ba, ba can ake yi ba idi babba na gari ba, ko da filin sukuwa ba su yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan wata ibada ce da alaƙa da take da alaƙa da al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye shine kadai liman, kuma sai yayi ake yi. Da haka yana da alaƙa ne da al'umma gaba ɗaya, da haka liman babba za a bi. Da haka an yi saɓani kan wannan matsalar. To amma maganar da malamai suka fi rinjayarwa shine ba sai kun jira limamin daula ko liman babba na jiha yayi sannan ku yi ba. In dai har limamin da kuka bi shi sallah ku a unguwarku yayi sallah, yayi huɗuba, yayi.